أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Ƙur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da Ƙur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Kada mu manta, yau muna 20 ga Ramadana ne, hijira shekara ta 1442. Daren da ke gaba gare mu insha Allah shine daren 21. So yana cikin dararen da ake kyautata tsammanin mai iya yiwa su zama dare na Lailatul Qadr. Allah ta'ala ya ba mu ikon dacewa. Ibadunmu a wannan wata mai albarka Allah ya amsa. Addu'o'in da muke a wannan wata mai albarka muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Jarrabawa da muke ciki a ƙasarmu Najeriya ta ɓangarori da dama wanda ya shafi tattalin arziki, tsaro da makamantansu, muna roƙon Allah ta'ala ya tallafa mana. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Allah ta'ala ya ƙara wa ƙasarmu arziki wanda yake mai albarka. Dukkan wasu waɗanda suke ta da ƙayar baya, Allah ta'ala ya shirye su. Waɗanda ba masu shiryuwa ba ne, Allah ta'ala ya taƙaita fitinar a kansu, ya kare kuma sauran bayi daga gare ta. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan wani alheri da yake ba wata al'umma, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu a Najeriya. Dukkan wani sharri ko bala'i ko fitina da yake tunkuɗe wata al'umma, muna roƙon Allah ta'ala ya tunkuɗe shi daga Najeriya. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa na Alhayyu Alƙayyum ya amsa mana waɗannan addu'o'i. Muna ƙara roƙonsa da sunansa na Alhayyu Alƙayyum, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Muna ƙara roƙonsa da Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ya amsa mana. Daɗi da wannan muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya ji kan 'ya'yanmu da zuriyarmu da mu kanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gama mu da dukkan alherin duniya da lahira. Yau da ikon Allah za mu tashi a 20 ga watan Ramadana, hijira shekara ta 1442. Mun kammala 10 na marmari, mun kammala dab da kammala 10 na wuya ko? Muna dab da kuma 10 na ɗokin sallah. Watakila kun manta da wannan waƙar. 10 na marmari, 10 na wuya, 10 na ɗokin.
Da dai muna yin ta. To yanzu mun gama 10 na marmari, insha Allah muna dab da kammala 10 na wuya, sannan kuma za mu shiga 10 na ɗokin sallah. To Allah ta'ala ya sa a yi sallah a cikin albarka da alheri. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu, kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon cin kaji ba tare da an samu matsalan ɓacin ciki ba. Saboda daman ƙaramar sallah sallar kaji ne ga wanda Allah ya bashi, wanda bai da hali muna roƙon Allah ta'ala gabanin lokacin Allah ya buɗa masa ya samu kazar da zai yanka a sallah. Wanda kuma suke da hali da Allah kuma kar a manta da wanda ba su da hali. Idan ka je sayan kajin ka bincika, ka tambayi uwar gida ko iyali, da Allah wani akwai alaman ya saya? A'a, suna cikin jarrabawa. In ka sayi uku a gidanka, da Allah sai ka saya mar ɗaya ko biyu. Mu yi ƙoƙarin making wannan sacrifice. Duk abin da ka saya na sallah, za ka samu aƙalla mutum ɗaya da yake da buƙata, ka saya mar kwatankwaci ko iya gwargwadon buƙatar gidansa. In muka yi wannan, insha Allahu ta'ala za mu samu mutane da dama farin ciki a kwanakin sallah. Kuma yana cikin mafi girman ibada shigarwa mumini da farin ciki, ka gaya masa wani abin da zai ji daɗi a rayuwarsa. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. In akwai tambayoyi sai mu fara da su go. Bismillah. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah shi taimaki malam tare da Alaramma, ya jikan mahaifa. Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya ta ita ce, malam, menene fassarar wannan addu'an da kake fara yi kafin ka fara tafsiri? Kuma nakan ji da yawa daga cikin malamai su ma suna yin ta kafin su fara. Wato ina ji addu'ar da ake cewa al-khutbatul haja kenan. Ita ba addu'a ba ne, khutuba ce, sunanta al-khutbatul haja. Shine innal hamdalillah nahmaduhu da kuma ayoyi guda huɗu a cikin surori guda uku. Wannan asalinta ta zo a cikin hadisi cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yawan karanta ta a lokacin da yake addu'o'insa, a lokacin da yake khutuba tasa afwan. Hadithin yana cikin Sunan na Imam At-Tirmizi rahmatullahi alaihi, hadithi na 1105, cewa Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-khutbata fil hajja. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance yana karantar da mu khutubar haja, wato khutubar biyan buƙata a cikin dukkan al'amura. Ita khutuba ce, kamar yadda hadisin ya zo na Tirmizi na 1105, ana karanta ta lokacin khutubar Juma'a, ana iya karanta lokacin khutubar Idi, ana iya fara lokacin karatun addini, tafsiri ko ta'alim da ita. Sannan a ka'ida in za a ɗaura aure ma da ita ake yi. Ita ce khutubatun nikah. In an zo za a ɗaura aure ana sha'awar a karanta wannan khutuba ɗin. Tana fara da innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu zuwa ƙarshe. Bayan an je wannan gaba sai a ɗauko aya ɗaya a cikin Suratu Ali Imrana ko ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Aya ta nawa? Aya ta 102 a Ali Imrana. Sai kuma a ɗauko aya ta biyu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. Wannan kan nima na sani. Suratul Nisa ya aya ta farko. Bayan nan kuma sai ya ƙara ayoyi guda biyu a cikin Suratul Ahzab, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Waɗannan ayoyi biyu suna cikin Suratul Ahzab, sai ya karanta su, aya ta 70 da ta 71 sai ya karanta su. So wannan ita ake cewa al-khutbatul hajja. Ana yin ta a khutubar Juma'a, a fara da ita, khutubar Idi, lokacin tafsiri, lokacin ta'alim, lokacin ɗaura aure. Duka ya tabbata cewa fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata a gare shi yakan fara da ita. Idan mutum bai yi ta bai wata bai yi laifi ba, ba za a ce Ya saba wa Allah ba, amma sai dai ya rasa ladan aiki da ita. So shi yasa yana da muhimmanci mu riƙa aiki da ita. Wannan yasa Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi ya rubuta littafi, ya kawo dukkan hanyoyin hadisin da sunansa Al-Khutbatul Haja, shine littafin. Ya yi magana akan hanyoyin isnadin da ingancinsu da wuraren da aka samu fiyayyen halitta yana aiki da ita da wanda suka yi koyi da shi 'yan baya da makamantansu. Wannan ya ka ɗauki dukkan takardun Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, kashi 99 cikin 100 za ka ga an fara da Khutbatul Haja. Kuma saboda mu samu albarkan abin da fiyayyen halitta yayin shi yasa muka dage muke yi, saboda akan koyi da shi ne Allah zai tambaye mu. So muna sha'awar mu dace da cewa Allah ta'ala ya ce, Isa, ka yi koyi da fiyayyen halitta a ɓangare kaza, an baka lada kaza. Allah ya ba mu ikon yi don neman yardarsa. Wallahu ta'ala a'alam. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa. Allah ya karɓi ibadunmu, amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya gafarta wa iyayen malam, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, mijina ne ya rasu, nake so a faɗa min abin da yake kaina na shari'a a yayin takaba. Kuma malam, a yi wa mijin nawa addu'a da mahaifiyata da 'yan uwana musulmi. Sannan Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, na gode. To muna miki ta'aziyya na rasuwar mijinki, kamar yadda fiyayyen halitta ya karantar da mu ake ta'aziyya da cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Na Allah ne abun da ya bayar, na Allah ne abun da ya ɗauka. Sannan kowanne a cikinmu a wurin Allah yana da ajali. Allah ya girmama ladanku, ya kyautata ta'aziyyarku, ya kuma gafarta wa mai gidanki da ya rasu. Wannan ita ce ta'aziyyar mu zuwa gare ki, baiwar Allah. Na biyu, al'amarin taƙaba, abin da ke kanki idan ba ki da juna biyu, wanda shine mafiya yawan mata suke taƙaba, shine wata 4 da kwana 10, kamar yadda Allah ya ce, walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Wannan ban a cikin Bakara aya ta 234. To kaga a nan Allah ya bayyana waɗanda yutawaffawna ake barin su bayan mazan sun rasu, suna zama ne wata 4 da kwana nawa? Da kwana 10. So da haka abin da ke kanki kenan. Idan kuma aka wayi gari ya zama kina da juna biyu, sai ki koma cikin Suratul Talaq, ga aya ta 3 ga ta 4 da sun yi bayani a kai. Misali, wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yad'ana hamlahunna. So sai ki ɗauko wannan, in kina da ciki, in kika haihu kin kammala takaba. Sannan ladubban yin takaba kuma na rasuwar miji, akwai hadisai da dama, amma mashhurin hadisi da yake da hanyoyi da yawa, akwai hadisi na Muslim rahmatullahi alaihi, riwaya na Ummu Atiyya radiyallahu anha, hadisi na 2739 a cikin Sahihu Muslim, da Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya karantar da mata yadda ake yin takaba. Daga ciki ya gaya musu babu sanya kaya mai launi kala daban-daban, wato ado ba a so. Ana so ki sanya kaya da yake kala ɗaya, ko fari ko abin da ya kama da wannan. In ma yana da wani kala, to kada ya zama kayan ado ne. Na biyu, ba a so ki sanya turare, sai dai idan lokacin da yake kusa da tsarkinki ne, kuma akwai hamamin da ba kya sha'awan wani ya ji, to a nan ana iya yi saboda larura. Na uku, ba a so ki canja gidan da mijinki ya rasu ya barki, sai dai akwai matsala. In miji ya rasu a gida ya barki, ana ake so ki takaba, sai dai akwai damuwa, ko gidan ya lalace, ko ba wani namiji da zai tsaya a kanki, ko akwai matsalar tsaro, ko ba mai kula da ke, ko kuma babu abinci. To in akwai larura za ki koma wajen yan uwanki. Amma in dai wurin da ya rasu ya barki ba matsala, to a nan ake so ki takaba ki kammala. Sannan na huɗu, ba a bukatan yawan hira, ana so a shagalta ne da yi wa Allah ta'ala biyayya da yin istighfari da komawa zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. Kuma ba a fita a gida sai da tsananin buƙata. Duk wani abun da wani zai iya miki a waje, to ba a buƙata ki je waje ki yi, har sai an waye gari wani abu ne da dole sai da kanki, kamar ganin likita, wanda wani ba zai je ga likita on your behalf ba. Kina so a je a auna ki, to a nan kina iya zuwa ke da kanki. Waɗannan su ne irin ladubba da aka kawo a cikin wannan hadisi da kuma sauran hanyoyin hadisi ɗin ga wacce mijinta ya rasu. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, ya yafe masa. Idan kina da buƙatan aure nan gaba, Allah ta'ala ya haɗa ki da salihin miji. Idan ba ki da buƙatan aure, muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa ki da mijinki a gidan aljanna ta Firdausi, a sake yin wata sabuwar rayuwa wanda babu ƙarshe gare ta. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 20 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1442, Kamar yadda na faɗa, muna cikin Suratu Ali Imrana, sura ta uku daga cikin jerin gwanon surorin Ƙur'ani daga sama, daga Fatiha sai Bakara sai Ali Imrana. Jiya da ikon Allah mun je ƙarshen aya, amma mun yi ɗan ƙaramin kwanan jeji saboda ayar da muka tsaya a kanta da ta gaba da ita a haɗa suke. Idan zan tuna aran ma, yau za mu tashi kan aya ta 15 ne. In kuma na kuskure, sai ka tashi inda za mu fara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قل أأنبئكم بخير من ذلكم؟ للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ya ce, ƙul, ka ce musu, a unabbi'ukum, shin zan ba ku labari, bi khairin min zalikum, da mafi alheri fiye da waɗancan? Lilladina taqaw, ga waɗanda suka yi taqawa. Allah ta'ala ya sa ni da ku a ciki. Inda rabbihim, a wurin mahalicinsu Allah, jannatun, suna da aljanna kala kala, tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙarƙashin aljanna ɗin ƙorama ke gudana kala kala, khalidina fiha, za su dawwama a ciki, wa azwajun, suna da mata ko abokanan zama, mutahharatun, wanda suke tsarkakakku, wa ridwanun min Allah, kuma akwai yadda daga wurin Allah gare su, wanda wannan yadda daga wurin Allah ma yafi aljanna din. Wallahu, shi Allah, basirun, mai gani ne, bil ibadi, ga bayinsa. Wannan aya ta 15 na da alaka da aya ta 14 da muka yi darasi jiya a kanta. Ita ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayatid dunya, wallahu indahu husnul ma'ab. A wannan aya ta 14 Allah ta'ala ya bayyana mana abin da aka ƙawata wa mutane son sha'awa na mata da 'ya'ya maza, mafiya yawa sun fi son maza ba mata ba, da son tara zinare da azurfa da kuma mai da dawakai, wal an'am wal harth. Abubuwa guda nawa? Akalla dai abu guda takwas ne aka kira a ayar nan. Zuyin guda bakwai. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i, ɗaya, mata, wal banin, ku irga tare da ni, wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth. Su ne guda bakwai da Allah ya kira, ababen da aka zayyana wa mutane da kuma ƙaunarsu da son su. Mai imani ya neme su ta hanya mai kyau, ya more su ta hanya mai kyau. Mara imani ya neme su ta mummunar hanya kuma ya sarrafa su ta mummunar hanya.
Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. To waɗannan su ne duniya, ababe guda takwas ɗin nan da aka bakwai ɗin nan da aka kira, da kuma irin na zamani da ya zo yanzu. In an ce doki, to sai ka hada da keke da mota da mashin da jirgin sama. In an ce zinare da azurfa, sai ka hada da dukkan nau'in kuɗin duniya. To waɗannan su ake cewa duniya. Allah ta'ala ya ce ƙul, ka ce musu, wannan umarni ne zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a unabbi'ukum, a unabbi'ukum, da tambaya aka fara, shin na baku labari? Kalmar a ɗin nan lil istifham ne. A unabbi'ukum, kuna so in baku labari? Allah ta'ala yakan fara magana Qur'ani ga masu imani ya ce kuna so in baku labari, saboda tanbihul mukhatab, dan a tuna a ja hankalin abokin zance. Misalin ta shine kamar da ya ce ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, cikin Suratu Safi aya ta 10. Kaga misalin irin wannan ne. Shin ku masu imani kuna son in nuna muku wani kasuwanci da zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi? To tambaya ake, amma don a ja hankalinka ne ka nutsu, saboda abin da aka tambaye ka kace kana so ka ji aka gaya maka ya fi shiga jikinka. Ko da sarkin garinku ya kalle ka ya ce zo, kana so in baka labarin abin da idan kai a garin nan za ka yi nasara? Cikin sauƙi za ka ce ranka ya daɗe mai martaba, ina so. Ranku ya daɗe, za ka faɗi haka. To wannan kuma sarkin sarakuna ne faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala. Qul a unabbi'ukum, shin kuna so in baku labari? Kalmar unabbi'u daga kalman annaba'u ne. Annaba'u kuma shine alkhabarul azim, kamar yadda Allah ya ce amma ya tasa'alun anin naba'il azim cikin Suratul Naba aya ta farko da ta biyu. To an ce annaba shine alkhabarul azim, labari mai girma kuma alhamun mai muhimmanci. Duk labarin da bai da muhimmanci ba a ce masa annaba'u, sai a ce masa kawai alkhabar. Amma ka ji an ce annaba, to girmansa da muhimmancinsa ya kai iyaka. To a nan tun da Allah ya ce hal unabbi'ukum, sai mu gane muhimmancin labarin babba ne. Shi yasa Allah ya ce unabbi'ukum, bai ce a ukhbirukum ba, bai ce kul a ukhbirukum ba. Shi yasa kuma aka ciro daga nan, aka cire sunan annabi daga annaba'u ne, saboda annabi ya zo da babban labari muhimmi. Saƙon annaba babba ne, shi za ka ce annabi, ba a ce al-mukhbir ba. In ka ce al-mukhbir, shi ma mai ba da labari ne, amma mai yiwa labarin ma tatsuniya ne. Amma duk da kan ce annabi, to labarin babba ne kuma muhimmi ne. Menene muhimmancinsa? Karɓar labarin tsira ne yadda labarin halaka ne. Mafhum? Tayyib. Don haka qul a unabbi'ukum, shin ba zan ba ku labari ba? Mu ake gayawa, mu wa kenan? Waɗanda muka ce mun yi imani da Allah. Bi khairin, da mafi alheri, min zalikum, fiye da waɗancan ababe guda bakwai da aka gaya muku. Hubbu shahawati minan nisa wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Ba za mu gaya muku wanda ya fi su ba, akwai abin da ya fi su alheri. Allah ta'ala ya ce lilladhina taqaw, ga wanda suka yi taqawa. Taqawa an taf'al ta'atallah ala nurin min Allah tarju thawaballah wa an tatruk ma'asiyatallah ala nurin min Allah takhafu iqaballah. Babu wata kalma a Qur'ani da Allah ta'ala ya gwama dukkan alherin duniya da lahira a jikinta kaman kalimatu taqwa. Duk Qur'ani in ka bi, babu wata kalma guda ɗaya da za ka gani da in mutum ya yi riko da ita dukkan alherin duniya da lahira zai samu, ba kaman kalimatu taqwa. Shi yasa Allah ya ce lilladhina taqaw, ga wanda suka yi taqwa, inda rabbihim jannatin, inda rabbihim jannatun, a wurin mahalicinsu akwai aljanna kala-kala. Wannan indan ana kiranta sunanta a Larabci indiya musharrifa, wahiya musharrafa aidan. Wato an ce indiya tana nufin falala ne. Yanzu misali mai martaba sarki ya ce ka je kaza, in ka dawo a wurina akwai kyauta ta musamman gare ka, sai ka zo ka same ni. Ai kyauta da mai martaba sarki ya ce zai baka, ai zai sa ka riƙa shauki da ya ce a wuri na, to a wurin nan indiya ne a wurin sarkin. To shi fa a nan Allah bai ce wai zan ba mala'iku su baka ba, sai ya ce inda rabbihim, a wuri na kyautar su take. Mun fahimci girma magana? Shine inda rabbihim, a wurin Allah ta'ala take. Su suwa kenan? Masu takawa. Shi yasa malamai suka ce kyautan da Allah zai musu shine saqaful arshi, suna da mataki wajen zama ƙarƙashin al'arshi.
إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Wannan misali na arama ya dace, zai zama cikin Suratul Qamar aya ta 54 da 55, kuma shine ƙarshen surar. Allah ta'ala ya ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Masu taƙawa a lahira suna cikin aljanna ne da kuma ƙorama kala-kala. Sai ce me? Fi maq'adi sidiqin, a wurin zama na gaskiya. Shine wurin wa? Wurin Allah. Ya ce inda malikin muqtadir. Ai kai ka san maganar babba ce. Fi maq'adi sidiqin kuma inda malikin muqtadir. Waje ne da babu cuwa-cuwa, gaskiya ne, kuma a wurin sarkin sarakuna Allah mai iko. In ya ce a yi, dole a yi. Abinda Bahaushe ke cewa wai dole gyaɗa ta yi mai in taƙi ta sha matsa, shine wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce inda rabbihim, shine Indiya din. Kaga innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin, kuma sai ya ce muqtadir. To wannan shine Indiya. So da haka lillazina taqaw inda rabbihim, a wurin mahaliccinsu Allah, suna da mai jannatun. Asalin kalmar jannatun da Larabci shine albustanul kabir almuthmir, lambu mai girma mai 'ya'yan itatuwa, amma kuma sai zama shine sunan aljanna. Kuma aka ce jannatun sai aka kawo shi a jam'i, ba a kawo shi singular ƙwaya ɗaya mufrad ba, sai aka ce jannatun a matsayin jam'u mu'annathi salim. So da haka in aka ce abu jam'u mu'annathi salim ne aka kawo, to mafi kankanta ya kai uku zuwa huɗu, biyar, shida, ko nawa zai zama. Don a Larabci ƙwaya ɗaya sunansa mufrad, singular. Biyu a Larabci ba jam'i ba ne, sunansa musanna, dual. Don haka a wajen Balarabe biyu ba jam'i ba ne, daga uku jam'i ke farawa. Amma a Hausance da a Turance biyu jam'i ne, amma a Larabce biyu ba jam'i ba ne. Mafhum? Tayyib. Don haka a Larabci daga uku jam'i ke farawa. To tunda aka ce jannatun, malamai suka ce to adadin aljannar da Allah zai bayar ya kai daga uku zuwa sama. So da haka sai mu duba a Ƙur'ani. A rama za ka iya nemo ayoyin da za su taimaka mana mu fahimci sun kai nawa?
ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya saka da alkhairi. A cikin Suratul Rahman aya ta 46 da 47 da 48 da 49, har ma ka matsa gaba duk maganan ake yi. Muhallu shahid a waɗannan ayoyi da ya ka za mu iya gane adadin aljanna. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan, ga wanda ya ji tsoron tsayawa gaba ga Allah yana da aljanna guda biyu, jannatan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban? Sai ce zawata afnan. Gaba kuma sai ce wa min dunihima, koma biyun, koma bayan aljannan nan na aya na 46 nan akwai kuma wasu aljanna guda biyu. Wa min dunihima, koma bayan biyun farko akwai ƙarin guda biyu. Mafhum? Daga aya ta 46 har ma ka je aya ta 62, wa min dunihima jannatan. To kaga ka samu waliman khafa maqama rabbihi jannatan a 46, sai ka koma wa min dunihima jannatan a aya ta 62. In ka hada ga biyu can ga biyu nan, ya baka nawa? Ya baka huɗu. Kuma akwai hadisi a Muslim da yake cewa innahuma jannatani min fiddatin wa jannatani min zahabin, jannatani min zahabin wa jannatani min fiddatin. Hadisin iya nan na 448.
Cewa ana ba wa mutum aljanna biyu na zinare, aljanna biyu kuma na azurfa. Ya zama guda nawa? Guda huɗu. So da haka gidanka aljanna ba ɗaya ba ne. Kuma ka sa abin mamaki? Talakan aljanna, manzon Allah yake cewa za a bashi kaman duniya 10 ne. Dukkan abin da ke duniya ninkinsa 10. To shine talakan aljanna, shine asalin fakiri miskini dan alaro iya ku ba a baku mu samu in akwai shi. To wannan a aljanna shine mai kaman duniya 10. Ba fa kaman Abuja 10 ba, ba fa kaman Najeriya 10 ba, ba fa kaman Saudi Arabia ko Dubai 10 ba, a'a, duniyar gaba ɗayanta kaman 10. To shine talakan talakawan aljanna. To da Allah, akwai asarar da ta kai mutum ya zo gidan wahala duniya kuma ya barar da lahirar? Akwai wata asarar da ta kai wannan? Mutum ya zo nan ya shantake, ya sha wahala, sauro ya cije shi, ya sha ruwan kwata, kuma ya je lahira ya shiga wuta. Ba ai asara ta tabbata. To shi yasa a ka'ida duk mutum mai dabara shine ba zai taɓa yadda ya yi asarar lahira dalilin duniya ba. Ko me zai faru, ba za ka yadda ka yi sacrificing lahira ka dan duniya ba. Shi yasa ko me a duniya sai ka auna shi ka ga, shin wannan zai taɓa lahira ya kawo matsala? Eh, to haƙura. Ba zai kawo matsala wa lahira ba? Eh, to bismillah. Shine rayuwar da za ka huta a cikinta. Kuma ita rayuwar duniya yar takaitacciya ce, musamman yanzu da ake mautul fuju'a. Yanzu za ka rabu da mutum sai a ce wallahi babu shi, kuma ya tafi da gaske ne. Wani abun sai ka mamakin fa, jiya fa ya mun text message, jiyan nan fa mun yi kaza, a'a mun haɗu a wurin karatu, a'a mun yi kaza, kuma ya tafi ba kuma fa dawowa. Kuma duk wanda suka tafi babu wanda ya dawo har yanzu. Cikin wanda suka tafi nan, a cikin wanda suka tafi akwai masu kuɗi, akwai masu mulki, akwai mahaddata ƙur'ani. Sai an gyara wannan abun aiko. A daina zama kusa da wurin, ina gani a daina zama kusa da wurin. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Don haka inda rabbihim, a wurin mahalicinsu, jannatin, akwai aljanna, tajiri, tana gudana, min tahtiha, ƙarƙashin aljanna ɗin me? Al'anhar, ƙorama. Mufradinsa sai a ce nahar, naharun, amma a nan sai aka ce al'anhar, shi kuma jam'u taksir ne, ƙorama kala-kala. Aljanna mun samu kala nawa? Hudu. Ƙoraman ma ba za su gaza guda huɗu ba.
مثل الجنة التي وعد المتقون، فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Wannan zai zama cikin Suratul Qital ko kuma Suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya ta 15. A wannan aya za mu fahimci aljanna ɗin tana da ƙorama, aƙalla akwai guda huɗu a cikin wannan aya. Allah ya ce mathalul jannatin lati wu'idal muttaquna, kwatankwacin aljannar da aka yi alkawari ga masu takawa. Kaga an ƙara dawowa lilladina taqaw ɗin, wacce aka yi wa masu takawa alkawari. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, a ciki akwai wani ƙorama na ruwa, amma ba fa irin ruwan duniya ba. Kawai alaƙar ruwan aljanna da na duniya shine sunan, amma bayan nan ba su haɗa hanya ba. Ruwan aljanna ruwa ne na musamman na wani, asalin shine ruwan VIP kenan, shine na aljanna. Allah ta'ala ka shayar da mu. Kuma a cikinsa ga ruwan Alkausar nan Wanda yake shi darajarsa ma ta daban ne. Duk wanda ya kurɓa sau ɗaya, har abada ba zai ƙara jin ƙishirwa ba, har abada. Shine ruwan Alkautsar. Shine fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu. Akwai kuma ƙorama na nono wanda kwata-kwata ɗanɗanansa bai canja ba, ba kuma irin nonon sa da ka saba sha a nan ba. Shi wannan nonon aljanna ne, ba nonon saniya ba, nonon aljanna. Kaga kenan dangin mu Fulani sun dace da suke shan nono, tunda a cikin aljanna ma akwai nono. Mafhum? Tayyib. Shi yasa in ka ga mutum a duniya ya damu da nono, to ka girmama shi, saboda sunna ta tabbatar duk duniya babu abincin da ya kai nono. Mafhum? Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina. Akwai wani ƙorama kuma na giya, ba irin giyar duniya mai bugarwa ba, giyar aljanna. Ka fahimta ko? Giyar aljanna. Allah ya ji kan Ƙala Rawi na Kano, Tijjani Ƙala Rawi, ya ce in ya je aljanna wallahi ɗan giya zai zama. Kai ka ga laifinsa? Ba za ka sha ba? In Allah ya kai mu, ka duba ta ina muke mu ka gani. Mu sha ruwan mu more, mu sha nonon mu more, mu sha me? Giyar aljanna. Amma in kana so ka sha giyar aljanna, kar ka sha ta duniya. Wanda ya sha giyar duniya an haramta masa giyar aljanna. Kuma alhamdulillah ba mu taɓa shan giya a duniya ba. Amin. So da haka za mu kaifa bakinmu. Kala Rawi da ya ce ɗan giya zai zama, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, kuma ni a wuri na daidai yayi, don Allah ne ya ce akwai ta aljannar. In kai ba za ka sha ba, shikenan, sai ka koma can la'arafi ka zauna. Wa anharun min asalin musaffa, kuma akwai ƙorama na zuma, ba irin zumar duniya da ake zuwa a kawo maka a hada da shuga ba, asali zumar aljanna. Shi yasa duk inda ka yi wa rayuwa kafa kafa ka shiga aljanna, to a can ne ake me ake kecare ni. In ka ji an ce an kecare ni, to sai an je can. Nan dole kai ta linzami, a aka za halal ne, a aka za haram ne, kana haƙura. In ka je can, a can za ka baje ayarka ka more yadda kake so, saboda aljanna babu no, babu haramun a aljanna. In ka shiga komai halal ne. Ita aljanna babu wani abu na haramun a cikinta. Ba wani abu ka ce, ba abu ka ce a'a kar ka yi, a'a, komai kake so za ka yi. Su magidanta kuma a ce a aljanna babu cefane, ba biyan school fees, babu gidan biyan gidan haya, babu gini, babu kuɗin gyaran mota, babu biyan tax, duka aljanna babu. Shi magidanci zai fahimci wannan ko? Yaro kalami kuma ka ce akwai balan-balan a aljanna, akwai shawarma, akwai remote control, akwai mobile phone za a bashi, akwai PS, duk waɗannan, akwai PS 14 ko? To yaro in ka gaya mara wannan shi zai fahimta. Shi yaro idan ka faɗi waɗannan shi ne zai gane aljanna akwai ni'ima. Amma in ka ce ba cefane a duniyan, yana cefane ne? Yana biyan haya ne? Shi yasa in kana yi wa yara wa'azi, kar ka je kana musu magana aljanna ba cefane ba kaza, ba sa fahimta. Dattawa ne in ka samu magidanta, in ka ce ba cefane sai ka ce Allahu akbar, sai ya gyara zama ya haka. Amma yaro a duniya ma yana yi ne? Wani bawan Allah je yi wa yara wa'azi, yana ta musu wai ba cefane ba kaza ba kaza, duk ba su fahimta ba. San da ya gama, sai wani yaro ya daga hannu ya ce, "Malam," ya ce, "aljanna ana wasa da biri?" Na kusa da shi ya ce, "Ka ce eh." Ya ce eh. Abba ajin sai har gitse da murna. Shine ya ce in kuna son birin ma kowa za a ba shi biri. To su ni'ima ta kai ni'ima, saboda za a ba wa mutum biri ya yi wasa da shi. To kaga yaro in ka ce ana wasa da biri, to ka gama masa ni'ima. Amma magidancin ka ce za a ba shi biri, to ai punishment ne. Shi kuma yaro in ka ce ba a cefane, to dama a duniya yana cefane ne? Ba abin da ya dame shi. Za ka karkace mara ba a cefane, ka gaya masa abin da shi ya shafa, shi za a ba shi a aljanna.
Su kuma iyaye mata ka ce babu kishi, babu kaza, babu kaza, babu girki, babu wanke-wanke, babu kaza, da sai su fahimce ka. Saboda me? Saboda hikimar ko supervision a kicin ya ishe su. So duk wannan ki ce babu, babu shara, babu kaza, babu kaza. To in ka faɗi wannan, mace sai ta ji ni'imar. So ita aljanna komai kake so za a maka, ba wani abin da za a toge. Aljanna, Allah ta'ala ka bamu, Allah ta'ala ka bamu, Allah ta'ala ka sa muna da rabo a cikinta, Allah ka sa muna da rabo a cikinta, Allah ka bamu aljanna ta firdausi, don ita aka ce mu roƙa, mu ƙololuwar muke roƙa. Allah ka bamu aljannan firdausi. Allah ya sa in muka je mu riƙa tuna wannan karatun da muke a can, a ce kayi aran da muka haɗu a Annur ɗin nan, lokacin da kake tahowa daga Zariya motar ka ta samu matsala, ka ce haka ne fa, ashe a duniya ana samu. Ita motar aljanna babu matsala kwata-kwata, ba shan mai, ita auto ce ta hakika. In kana so ka ganka a wani wuri ne ko in ka sawwara sai ka ji ka kaman tsuntsu, sai ka ganka a wurin, shi kenan kawai sai ka ganka a wurin. Kai ka gana ka ce arama babu shan mai, sai haka yake ta yi. Saboda me? Saboda shan man mota yana son yana ya mutsa shi. Allah ta'ala ka bamu. Khalidina fiha, za a dawwama a ciki, za su dawwama a ciki. Yana cikin abun da ke da daɗi a aljanna shi da in an shiga ba a fita. Babbar jarrabawar ni'imar duniya shine akwai ta. Duk ni'imar duniya, ko ka rabu da ita ko ka rasu ka tafi ka batta, amma ita aljanna babu mutuwa a cikinta. Rayuwar aka shiga babu ƙarshe. Abinda ba shi ke cewa wai dindindin ko, to ita dindindindindin ne, sai ka ƙara, saboda shi Bahaushe dindindin a duniya ne, amma ita waccar sai ka yi dindindindindin, babu ƙarshe kuma babu tsufa. Ba haka za a ɗauke mu a lallan ƙwashi a kai mu ba. Kowa sai an gyara halittarsa ya zama ya yi kyau, an yi panel beating ɗinsa, ka yi kyau tukuna sai a kai ka. Kuma iyalinka ma haka za a mata. In kana da wani mokaɗewa ka can an shiga aljanna babu shi, za ka miƙe santa. Allah ta'ala ka bamu. Ni dai Allah ya jaraben da son aljanna wallahi. Wallahi daɗin ayar yasa na gagara wuce ta. Wa azwajun, suna da azwaj. Kalmar azwaj jam'i ne na zaujun. A ka'idar Larabci fusha, standard Arabic, namiji zaujun ne, mace zaujun ne. Malaman fara'id na raba gado ne suke cewa zaujun namiji, zaujatun mace, sai a yi jam'in mata a ce zaujat. Amma a Larabcin Ƙur'ani azwaj jam'in maza ne, azwaj jam'in mata ne. So a cikin aljanna suna da azwajun mutahhara, suna da abokanan zama mutahharat, waɗanda suke tsarkakakku, an tsarkake su. Kalmar azwaj jam'u taksir ne. So jam'u taksir yana halatta ya zama na'atu nasa ya iya zuwa da mufradi. Shi yasa aka ce azwajun mutahharat, ba a ce mutahharat ba, saboda jam'u taksir ne. Nan na'atu wa man'ut ne. Ina na'atun yake? A'a, mutahhara shine na'atu, azwaj kuma shine man'ut, saboda sifa wal mausuf ne. So sifa din mutahhara, mausufun bi hadhihi sifa shine azwaj. Suna da mata tsarkakakku. Tsarkin kala biyu ne abokanan zaman su. Maza na da mata tsarkakakku, mata na da maza tsarkakakku. Akwai tsarki hissi. In mace ce ba ta samun al'ada na mata, ba ta jinin biki, ba ta nifasi, ba ta haid. In maza ne, baya yawu ma ya zubar da shi ya ɓata wuri, balle kaki. Ƙari da wannan kuma ba a zuwa ba haya, babu bawali, komai ka ci jikin yake tafiya. Saboda kama ji ba haya ka tafi ina za ka je banɗaki matsala ce. So babu wannan, komai ka ci kawai zai bi jiki ne. Akwai kuma tsarki ma'anawi. Tsarki ma'anawi shine ɓangare na biyu, shine kuma babu kishi, babu gaba, ba ƙiyayya, ba hasada tsakaninka da abokinka, babu hikidu, babu gilli, babu hasada.
Gaba ɗaya Allah zai cire. Tsakanin matanka aljanna babu kishi, babu hassada, babu hikidu. Kowace na son kowace. Haka za a zauna ana son juna. Yanzu duk me yake sa a ci baya a duniya? Hassada na ciki da kiyayya. To aljanna babu ita. Duk sai an cire, sai an wanke zukatanmu. Kowa an wanke, babu koda 0.01% na hikido ko hasada, sai a kai mutum aljanna. So in ka shiga ciki, duk wanda ke ci kana son sa, ba wanda kuma zai koma gefe ya gulman wani ko ya ci naman wani aljanna. Shine tsarki ma'anawi. Wa ridwanun min Allah. Bayan duk waɗannan ni'imomin, sannan kuma akwai yadda daga wurin Allah. Allah ta'ala ya yadda da 'yan aljanna. Arama, za ka iya nemo mana ko da aya ɗaya ko biyu da za su fassara mana wannan?
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر. ذلك هو الفوز العظيم.
Wannan zai zama cikin wace sura? Suratu Tauba, aya ta nawa? Aya ta 72. Aya ta 72, haka ne. Muhallu shahid, wa ridwanun minallahi akbar. Duk ni'imar aljanna, Ƙur'ani ya ce yadda Allah ya ce na yadda da ku ya mafi aljannar. Idan aka shiga aljanna an gama, Allah zai ce wa 'yan aljanna, ku shiga ciki, na yadda da ku, ba zan ƙara fushi da ku ba. Ku rayu babu mutuwa a cikinta. Ku nemi abin da duk kuke buƙata akwai shi, ba kwa rasa komai. Ku yi rayuwa da babu mutuwa a cikinta. To Allah ta'ala ya ce ya yadda da kai a cikin aljanna ya mafi aljannar daɗi. Kuma ya ce wa ridwanun minallahi akbar. Shi yasa ya ce akbar, ya fi aljannar ma girma, shi ne mafi girma. To mutumin da Allah ya yarda da shi zai fita a ciki? Za a gan shi a rana? To shi yasa yaddar Allah ta fi wannan. Waɗanda Allah ya yarda da su, shi yasa aljanna za su yi buri, su yi buri, ko me suke so sai a ba su. Shine lilladina ahsanul husna wa ziyada. Ga waɗanda suka yi aiki mai kyau suna da aljanna da ƙari. Ƙarin Allah ta'ala zai zo musu su gan shi kuma yadda da su. Wannan zai zama cikin wace sura? Suratu Yunus, aya ta 26. To kaga wa ziyada, lilladina ahsanul husna wa ziyada. To wa ridwanun min Allah, akwai yadda daga wurin Allah ga 'yan aljanna, kuma wannan yadda din tafi aljanna din. Mafhum? Tayyib. Wallahu, Allah, basirun, mai gani ne, bil ibadi, ga bayansa. Duk abin da muka yi a duniya Allah yana gani. Kuma basar ɗin nan iya nufin har da iliminsa. Duk abin da aka yi, ba abin da ya fi ƙarfin ilimin Allah. Bil ibadi, ga dukkan bayi, bayin nan na ƙwarai da na banza, duk abin da muke Allah yana gani. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ka ba mu aljannan firdausi. Allah ka ba mu aljannan firdausi. Allah ka ba mu aljannan firdausi. Allah ka haɗa fuskokinmu da iyayenmu da malamanmu da iyalanmu da 'ya'yanmu da kowa da kowa a cikin aljannan firdausi. Na'am.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Alladhina, su ne waɗanda, yaquluna, suke faɗa ba dare ba rana, kullum a rayuwarsu, rabbana, ya mahalicinmu, innana, lalle mu, amanna, mun yi imani, faghfir lana, ka gafarta mana, zunubana, zunubanmu, wakina, ka kare mu daga azaban nar, azabar wuta. Alladhina su ne waɗanda, suwa kenan masu shiga aljannan nan? Yaquluna, suke cewa, ba fa ƙalu kawai aka ce ba, yaquluna, suke faɗa, har sai a ƙarshen rayuwarsu ne sai a ce ƙalu, sun ce. Amma yanzu duk rayuwar, shi yasa suke yaquluna, suna cewa ya Allah, su faɗa da baki, su yi imani a zuciya, su aikata a gabbai, duk ya shiga ciki. Shine yaquluna rabbana innana.
Kullum suna cikin zuciyarsu ta yadda da Allah, gabansu suna aikin Allah, bakinsu na faɗan Allah. Shine alladhina yaquluna rabbana, kullum haka suke yi. Wannan kuma yake nuna mana muhimmancin addini, cewa shi musulunci ba a yin sa part time, dole sai dai full time. Wannan yaquluna rabbana iya nufin full time ne, musamman baka san yaushe ne mala'ikan mutuwa zai zo maka ba. In kana part time, kaddara ka ajiye shi a gefe ya zo maka. Ko ina kake a duniya, dole ya zama addini yana gabanka. Ba a yin sa part time, full time ne. Shine alladhina yaquluna rabbana innana amanna. Amanna ɗin nan shine sun yi imani da Allah. Yaquluna, suna faɗa dare da rana, shine sun tabbata a kai, sun dawwama, suna da me? Suna da consistency a kai. Zaka ba mu aya kenan?
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا، ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم.
Allahu akbar. Wannan cikin Suratu Fussilat, aya ta nawa? Ta 30, daga 30 ya fara zuwa 31 har da biyu. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. To wannan shine haƙiƙanin in alladhina yaquluna rabbana innana amanna, sun yi imani da Allah. Yaquluna nan sun dawwama akai, ba su yi part time Islam ba. Shi yasa ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, ba part time suka yi ba, suka faɗa suka tabbata akai. Allah ya ba mu ikon yin haka. Faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu Allah. Ya Allah ta'ala, ka gafarta mana zunubanmu. Kaga masu imani suna tabbatarwa da cewa suna zunubi. Shi a musulunci duk imaninka da Allah za ka yi kuskure. Dole mu amince da cewa a musulunci mumini yana kuskure. Amma menene nasarar? Shine Allah ta'ala yana yafe masa saboda alkhairansa sun yi wa kurakuran fintinkau. A aƙida ta sunna, karantarwa annabi da sahabbai, hatta sahabbai sukan yi kuskure. Amma me yasa ba a tsaya a yi magana akan kuskurensu? To mutum ne ya yi alheri miliyan 1 sai ya kuskure ɗaya. Ya dace a kalli kuskuren a manta da alheri miliyan? To wannan shine ka'ida. Ba a kallon kuskurensu don alkhairan sun fi yawa. Kuma na biyu, tun suna duniya Allah ya yafe musu kuskurensu, ya ce waɗannan ya yafe musu. To shi yasa faghfir lana dhunubana, masu imani masu takawa suna cewa Allah ya gafarta musu zunubansu. Az-dhunub jam'i ne na zambun, zambun guda ɗaya. Dhunub jam'u taksir ne. In an ce dhunub, yashtamilu kaba'ir dhunub was saga'ir, da kaba'irai da ƙananan zunubai don sun shiga cikin zunub. Mumini yakan yi zunubi, yakan iya yin saga'ir, wani lokaci shi da yakan sa ya fada ma kaba'iri, duk yana iya faruwa ga mumini. Amma menene? Baya jin daɗin abin da ya kuma yana tuba zuwa ga Allah da gaggawa. Mafhum? Tayyib. Shi yasa idan ka duba sharuɗan tuba, ai za ka ga Allah ta'ala ya bayyana ƙarara cewa yana yafe musu kuma yana karɓan tubarsu. Arama za ka kawo aya ka ɗauko ko Furkan?
إلا الذين تابوا من
Ƙur'ani kenan.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Aya ta 69 da ta 70 a cikin wace sura? A cikin Suratul Furqan. Gabanin ita wace ce ayar bayan? Wa zai iya kawo aya ta 68 ɗin? Wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, sai ya ce wala yaznun. Amma masu imani fa yake bayani, sai ya ce wala yaznun, sai amma sai ya ce wa may yaf'al dhalika yalqa athama. Duk fa bayan ya kira masu imani ne, sai ya ce yudha'af lahu al-azabu yawm al-qiyama wa yukhladu fihi muhana, sai ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Don haka a musulunci mumin yana iya yin zunubi. In ka ɗauka wai yanzu kai musulmi ne ba za ka yi zunubi ba, ka yaudari kanka. Dole za ka yi, amma me ake so ka yi? Kana yi, ka yi nadama, ka tuba zuwa ga Allah, ka kuma tabbatar duk abin da ka tuba ba ka komawa zuwa gare shi. To wannan shine muhimmi. Wakina, ya Allah ka kare mu daga me? Azaban nar, azaba ta wuta. Kaga faghfir lana dhunubana wakina azaban nar. Shi yasa Allah ta'ala ya ja hankalinmu akan mu yi iya ƙoƙari. Qul ya ibadiyal ladina.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Wannan zai zama cikin Suratul Zumar ne ko? Aya ta nawa? Ta 53. Ƙul, Allah ya ce ka ce musu ya ibadiyan ladina. Kaga ya ibadiyan nan na menene? Allah iya nuna suna da imani, ya jingina ya ce bayina, ai daraja ce gare su. Qul ya ibadiyan ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kar ku taba cire tsammani daga rahamar Allah. Inna Allah, lalle Allah ya gafiru dhunuba jami'an, dukkan zunubai Allah ya yafewa. Shi fa a musulunci idan ka yi zunubi aka rubuta littafin zunubinka, ka yi zunubi 700,000, sai ka cika sharuɗan tuba, ka tuba, Allah ya yafe maka. Idan aka kankara zunubi 700 ba fa ka za a barka ba, sai kuma a rubuta maka lada 700. Shine fa'ula ayoyin da arma kawo, fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Adadin maimunin da aka yafe shine za a rubuta maka adadin lada. Ka duba adalci na musulunci da tausayi da jinƙai. Ba wai za a share a barka ba ne, a an share zunubi 700,000 sai a rubuta lada 700,000. Akwai wanda ya zo gaban fiyayyen halitta ya gama sheke ayarsa ya yi komai, sanda ya tsufa sai ya zo ya musulunta, yana tashi zai wuce akan dabbarsa ta taka rami ta jefa shi, ta taka shi ya rasu. Duba ɗan ƙaramin aiki, yanzu ya shiga musulunci an yafe mar komai, an canja zunuban sun zama alheri, kuma yanzu ya rasu shikenan. Sai ina? Insha Allah. Aikin ɗan kaɗan ga ajali nan babba, wai rabo rababbe tsuntsu daga sama, shi da rabonsa yake. Shi Allah ta'ala ka duba rahamarsa, mumin yana kuskure, mumin yana iya yin saga'ir zunub, wata ran shaidan yakan iya jefa mumini cikin kaba'ir, amma me yake yi? Zai tuba da gaggawa kuma ba zai koma ba. Shi yasa hatta rayuwar sahabbai in ka duba za ka ga sukan yi kuskure su tuba zuwa ga Allah. Duk da wannan kuma tun a duniya Allah ta'ala ya ce ya ba su aljanna. A cikin yan adam ba ma'asumi, ba wanda zai ce shi baya kuskure. Duk mutanen duniya kowa yana da yana kuskure. Abinda ake so alkairanka su yi kurakuran fintin kau, ya zama bifo a ga kuskure ɗaya za a tuna alheri guda 10, alheri guda 20, sai kuma a samu kuskure ɗaya. Wai wa man zalladhi turja sajayahu kulluha ko kafal mar'i nubulan an tu'adda ma'ayibuhu. Wane ne za a wayi gari a ce a duniya bayi da kuskure? Malamai suka ce ya ishe ka daraja Idan kurakuranka suna iya irguwa a irga su, to kayi nasara. Yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza na kuskure sun irgu, eh, to ai kayi nasara. Wani yana da kurakuran da ba za ma su irgu ba gaba ɗaya. So da haka muminai ke addu'a da cewa faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar. In Allah kai mu gobe, za mu ƙara siffofin muminai lilladhina taqaw ɗin nan da as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Gobe in Allah ya sa muna cikin rayayyu, za mu tashi akan wannan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من سأل الدعاء منا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم.